Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan series mai albarka na wato ainihin Linux Basics don masu koyo. So wannan zai kasance episode na 7 dangane game da wannan series. So insha Allah a yau za mu tattauna game da file and folder permission, ko kuma ka ce files and folders permission. Za mu ga yadda ake fahimtar file, sannan wani permission wannan file ne yake da shi, wani user ne zai iya running, wani group ne zai iya running da sauransu. Haka zalika ita kanta folder ɗin. So ba tare ɓata lokaci ba, kafin mu kai ga fara abin da za mu yi a ciki, menene file? Ok, in an ce file, me ake nufi da file? So file generally mun san cewa zai iya ɗaukan abubuwa daban-daban. Ok, misalan files shine kaman hoto, hoto file ne. Haka zalika in kana da kaman sautin Ƙur'ani, audio kenan, MP3 file ne shi ma. Muna da video file, muna da text file da sauran files da muke da su. Sannan generally again in muka waiwayo kan programming, muna da HTML file, PHP file, Python file, C file da sauransu. So duka waɗannan abubuwan mukan kira su da files. Haka zalika in kana da document da ka rubuta wani abu a ciki, za ka yi printing wannan file ɗin, wannan rubutun da ka yi, ka yi saving ɗin shi ne a cikin file. So wannan shi muke kira da file. Okay, so now another thing shine na kirkira, ko in ce muna da wani hoto da nake so in bayyana mana kafin wato ainihin mu fara wannan class ɗin. So zan ce EOG akan sunan file ɗin, wanda shine file permission.png. Zan danna akai. So EOG command ne wanda yake bani dama in buɗe hoto a cikin terminal ba tare da na je na buɗe na danna akan hoton ba. So kamar yadda muke gani a jikin screen, Linux file system permissions. So now kowane file yana da abubuwa guda uku wanda zaka sa wa ranka zaka iya aiwatarwa a kan shi. Ok, so abu na farko shine zaka iya karanta wannan file ɗin. Ok, abu na biyu shine zaka writing wa wannan file ɗin, bi ma'ana zaka iya ƙara abu a ciki ko kuma rage. Sannan abu na uku shine zaka iya executing ɗin shi idan file ɗin yana executing. Misali, idan Python file ne zaka executing, zaka ce python 3 sannan sunan file ɗin .py. Idan HTML file ne, zaka buɗe shi a cikin browser ka executing nashi, ko kuma ka buɗe shi using a PHP ko kuma wani abu wanda ya shafi kamar Python web ko a sauran web servers da muke da su da sauransu. Haka zalika C programming file ko C file, zaka iya executing shi ta hanyar amfani da GCC a terminal ko wani abu makamancin haka. So wannan shi ka execute, ka yi running ɗin shi. Okay, so now file yana ɗauke da waɗannan abubuwan da muke gani. Symbol R yana nufin read, W yana nufin write, sannan X yana nufin execute. So a kowane file muna da wannan a cikin Linux ƙwaya uku, bi ma'ana read, write, execute, sannan read, write, execute, another read, write and execute. So waɗannan abubuwa suna nuna maka, na farko wannan guda ukun yana nuna maka wane ne yake da wannan file ɗin, wani user ne yake da wannan file ɗin. Ok, so sannan na biyu muna da wani group wannan file ɗin yake. Idan maybe user da yake da file ɗin a ƙarƙashin shi yana da wani user, ko kuma differently yana da wani user wanda yake cikin wani group da shi user da yake da file ɗin yake ciki, to shi ma zai iya accessing wannan file ɗin. So haka Linux take a cikin, wato ko haka file yake a cikin Linux. Akwai mai file ɗin, sannan akwai group ɗin da za su iya maybe su ga file ɗin, ko su iya karantawa, ko su iya executing, ko kuma su iya writing a kai, maybe su ƙara wani abu a ciki ko su rage wani abu a ciki da sauransu. Sannan da ƙarshe kuma muna da other, ok, sauran users ɗin da kuma sauran groups ɗin da sauran waɗansu abubuwa da wanda za su iya kasancewa. Kamar yadda in ba ku manta ba, mun ce muna da ire-iren users ƙwaya uku ne: akwai super user, sannan akwai regular user, sannan da ƙarshe akwai wato ainihin system users. So now wannan shine dangane game da file.
So in this case za mu duba yadda ake ba wa file permission da kuma yaya ma za ka gane file ɗin wani permission yake da shi da sauransu. So wannan kenan. So kai tsaye zan wato ainihin fita a cikin wannan, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. So kai tsaye zan yi ls a nan, za ku ga ina da bunch of files a nan daban-daban. Akwai hoto.jpg, .png, duka wannan hoto ne. Akwai css file.css, akwai text file.txt, akwai javascript file.js, php file.php, html file.html, duk dai ga na run.py, Python file ne wannan. Sannan muna da .jpg lash, ma wannan hoto ne. Sannan muna da .c, c file ne, .xml. So duka waɗannan nau'o'in files ne wanda suke nuna maka su wani irin file ne. Okay, so command na file, za ka iya cewa file akan, let's say, void.c. In ba kuma ta ba, mun yi wannan a baya. Gashi yana ce mana wannan is a C source, bi ma'ana wannan file ɗin na C programming ne. Sannan a cikin shi akwai ASCII text, akwai normal rubutu a ciki. Okay, haka zalika in za mu ce file akan xml.xml, zai faɗa mana cewa wannan fa definitely is an ASCII text. Okay, sannan muka ce misali file akan file permission.png, hoto ne mun gani. Su za mu danna enter, yana ce mana wannan is a PNG image data, sannan ga bayanai game da magic byte ɗin shi da sauransu. So wannan kenan, wannan shi ake kira da wato ainihin files. So now abin da nake so nuna mana anan shine file permission. So za mu ce ls la domin mu ga komai da komai game da waɗannan files ɗin. So ls la yana baka bayanai ne sosai, yana listing files da kuma wanda yake da wannan files ɗin, me zaka iya a file ɗin, zaka iya karantawa, zaka iya rubutawa, ko kuma zaka iya yin wani abu makamancin haka. Okay, so kai tsaye bar na muku bayani na. So waɗannan guda biyun da muke gani, dot da dot dot ɗin nan, wannan by default Linux tana ƙirƙiran shi inda kana cikin folder. In ka ƙirƙiri folder akwai wannan, as long as ka yi ls la zaka gan su a ciki. Okay, so we don't need to talk about this, they are not that important. So now sannan files ɗinmu sun fara daga nan ne. So a nan hannun hagu, in muka sa ido daga nan zuwa nan wajen, muna da dot, muna da r, muna da w, muna da minus, muna da r minus minus, r minus minus. So kamar yadda na muku bayani, wannan is other. Okay, others ne za su iya suke da access ɗin karantawa. Wannan kuma group ɗin yana da, like, group ɗin yana da ikon karantawa. Sannan kuma wannan rw minus ɗin nan shine owner, like user ɗin da yake da wannan file ɗin. So misali, let's take for example css.css ɗin nan, file ɗin nan. So it means wannan is owned by user cyber exploit. Okay, so a wannan field ɗin muna da users ɗin da suke da wannan files ɗin. A nan ne zaka ga wanda yake da wannan file ɗin, sunan wanda yake, sunan user ɗin da yake da wannan file ɗin. Sannan na gaba kuma shine groups. Okay, so bayan mun ce akwai user, akwai groups. So wannan shine group ɗin da file ɗin yake ciki. Kamar misali hello.text, za ku ga yana cikin wani group ne, demo group. Sannan user ɗin da yake da wannan file ɗin Smart Ali ne. Okay, sannan kuma still ni ina running ne a matsayina na cyber exploit, but an yi saving wani file a cikin inda nake, bi ma'ana a cikin wannan path na desktop YouTube. Okay, so baya ga haka, a Smart Ali shi ke da wannan file ɗin. Sannan kuma idan muka sa ido a gaba, wannan yana baka size ɗin file ɗin ne. Za ku gan shi in bytes, in kilobytes da sauransu. So idan file ɗin yana da girma, za ku ga MB ne. Okay, so that is that. Sannan kuma abu na gaba shine date. Okay, zai faɗa maka date ɗin da aka yi modifying wannan file ɗin, date ɗin da aka sauya wannan file ɗin. Okay, sannan abu na gaba kuma shine time ɗin da aka sauya shi ko kuma aka ƙirƙire shi. Za ku ga field ɗin time, sannan ga shekaran, sannan daga ƙarshe kuma muna da sunan files ɗin. So duka waɗannan files ɗin za ku ga akwai ɗan cakwakiya kaɗan. Cakwakiya a nan shine za ku ga wani Smart Ali owned by group ɗin cyber exploit, waɗansu kuma da owned by cyber exploit amma demo za su iya executing. Haka zalika muna da wanda root, wanda suke group ɗin root, su ma su iya executing da sauransu. So now wannan shine. So now kafin mu tattauna game da file permission, yana da kyau ku ƙara fahimta cewa a Wannan is very very important. File a cikin Linux yana farawa da dot ne ko kuma minus. Shi yasa za ku ga farko muna da dot ɗin nan. Kar ku ce ban yi bayani game da shi ba. So dot ɗin yana nufin yana indication ne wanda yake nuna cewa wannan fa lallai file ne. Idan folder ne kuma yakan fara da D. Kamar misali, za ku gansu duka folders ne. So haka zalika inda za mu kirkira directory ana mu ce mkdir, let's say main, sai mu danna enter, muka ls la, za ku ga yanzu muna da folder ɗin nan ta main wadda muka kirkira yanzu. Sannan ga time ɗin da muka kirkire ta, za ga 10:22 ne 2024, as you can see in my time here. Sannan a farkon file ɗin, a kunci a farkon wajen permission, file permission ɗin, za ku ga yana da D, yana nufin wannan directory ne, folder ne, shi yasa yake bayyana blue. Sannan kun sa ido yanzu shi kuma yana da different abubuwa, yana da read, write, execute. Bi ma'ana ni a matsayina na user wanda na kirkira wannan file ɗin, cyber exploit kenan, zan iya karanta file ɗin, zan iya karanta abin da yake cikin directory ɗin, zan iya rubutawa a cikinta, zan iya kuma executing duk wani abu da yake cikinta. Haka zalika waɗanda suke cikin group ɗina na cyber exploit za su iya wato ainihin karantawa kawai, ba za su iya rubutawa ba, amma za su iya executing. Sannan wanda kuma kowa da kowa, maybe system users da sauran abubuwa, su kuma za su iya reading, ba za su iya writing ba, su ma su iya executing. So wannan shine permission. So now coming to file permission, za mu ga yadda ake canza permission daga kaza zuwa kaza. Yanzu misali, idan na yi catting ɗin etc, wato ainihin let's say groups or group, ba ku manta mun yi wannan a baya, zai bayyana mana groups ɗin da suke cikin wannan system ɗin. So akwai group mai suna Smart Ali, sannan akwai group mai suna demo. A cikin demo akwai user cyber exploit, sannan akwai user Smart Ali. Sannan a cikin group ɗin Smart Ali ba mu da wani user wanda yake ciki illa shi Smart Ali da kanshi. Haka zalika in kun sa ido a wajen cyber exploit user, sorry, group, muna da Smart Ali user, sannan da ni kaina cyber exploit. Ba zai nuna ni kaina a ciki ba because I own that particular user. So wannan kenan. Na zan yi ls la again domin mu koma baya, kana mu sai mu fara demonstrating akan yadda ake ba wa wannan files in permissions. So now, let's say CSS. Now ni nake da CSS file. So misali ina son duk wanda yake cikin group ɗin cyber exploit, kamar shi Smart Ali yana cikin cyber exploit. Bari mu tabbatar muku da haka. Muka ce su into Smart Ali, muka danna enter, zan saka password ɗin shi, danna enter. Yanzu ina cikin Smart Ali. So ina ce groups, za ku ga cewa of course ina cikin cyber exploit group, ok, sannan ina cikin demo group. So it means tunda ina cikin cyber exploit group, zan iya karanta duk wani file da yake like yana da group, yana cikin group din cyber exploit. So it means zan iya karanta wannan file din css.css, zan iya karanta file din javascript.js, zan iya karanta duk wani abu wanda as long as akwai cyber exploit a nan, zan iya karanta shi. Okay, so what do I mean by that? Yanzu misali idan muka yi ls, za ku ga muna da files in right, duk da na yi switching zuwa ga Smart Ali user. So muka ce cat css.css, za ku ga ya bayyana mana content ɗin da suke cikin wannan file ɗin CSS ɗin na, right? So muna da ability da za mu iya karantawa. Idan ba ku manta ba, like as long as muna cikin group ɗin cyber exploit, za mu iya karantawa. So amma yanzu ba za mu iya canza shi ba, ba za mu iya editing ba using maybe nano ko wani abu makamancin haka. Haka zalika a duk wani files da kuka gani a ƙarƙashin wannan wanda yake bayyana mana cewa muna da read access ne kawai, ba execute access ba kuma write access, it means ba za mu iya rubutawa ba, kawai za mu iya karantawa ne, ba kuma mu iya wato ainihin running ɗin shi ba. So me nake nufi da haka? So bari na ƙara ɗaukan misali, let's say notes.txt. So muna da read access tunda mu user ɗin Smart Ali ne, muna da read kawai da kuma read write. So we don't have write access. So what if in ce nano kan, let's say, notes.txt, na danna enter, gashi ya buɗe mun note ɗin .txt, ina iya karantawa.
Amma kada ku manta, nano yana baka dama ka iya editing ɗin file ne, right? So now, tun kafin in yi komai, za ku ga cewa yana cewa file note.txt is unwritable, bi ma'ana ba zan iya rubutawa a cikin shi ba, ba zan iya canza wani abu a cikin shi ba. Me yasa ka haka? Saboda ina da read permission ne kawai, bani da write permission da kuma execute permission. So wannan kenan, wannan shine file permission a taƙaice da sauransu. Zan yi Control X domin na fita. Abin da file permission kenan yake nufi. So haka zalika, kamar yadda na faɗa mana, dukkanin wani user, ko in ce dukkanin wani permission da muke da shi ana dangane game da waɗannan files ɗin, za mu sa ido da kyau. Abin lura shine ka sa ido akan a wanne user kai kake running, sannan kuma wani permission kake da shi. Shi yasa is very very advisable kafin kai executing kowane file ka yi ls space la, zai baka ainihin cikakken bayani game da irin permission ɗin da kake da shi. So now, ta yaya ake iya canza waɗannan permissions ɗin? Ko kuma ka ce zan ƙirƙira file amma ga irin permission ɗin da nake so. Misali, kamar yadda muka ƙirƙira folder a baya, za mu ce to muna son ta kasance muna da permission specific da muke so mu bata. Ta yaya hakan zai iya faruwa? Okay, so a nan wani command ya shigo wanda shine ake kira da change mode, change mode, ko kuma ka kira shi da chmod. So amma kafin nan, let me exit out of the Smart Ali user, sannan zan yi clear. So command din shine change mode, haka chmod, wani su kira shi da change mode ko mode. Okay, so yana baka dama ka canza permission din file daga maybe read ko write ko wato ainihin execute zuwa wani abu makamancin haka. So sai dai shi change mode din yakan fara ne da chmod haka, sai ka bashi wato ainihin waɗansu nambobi da ake so. Amma kafin ma mu kai yin haka, bari na ɗan buɗe mana wani hoto da nake da shi a nan, shine chmod, is it notation? Alright, so gashi kamar yadda muke gani, wannan shine ainihin notation ɗin da shi change mode yake yi. Like base of kowane directory, kowane file yana da waɗannan abubuwan da muka ce, read, write da kuma execute, right? So shi change mode yana da wani value 777 wanda shi ne highest, wanda yake yana nuna cewa yayi completed ɗin abin da muke kira da octet structure ɗin shi. Okay, so in muka ce chmod 777 guda uku, so mun ce wannan file ɗin fa ya kasance yana da, shi mai file ɗin yana da read write da kuma execute access. Group ɗin shi ma ya kasance yana da read write execute access, sannan others ɗin ma su kasance suna da read write execute access. Okay, so me nake nufi da haka? Misali, a bari ɗan yi minimizing wannan, sai mu wato ainihin canza, let's say za mu canza note ɗin nan ne .text. So in kun sa ido a nan, owner is only read and write yake da access, ba zai iya executing note.text ba. Sannan group read ne kawai, sannan others su ma read ne kawai. So now if we are to say, mu ce chmod, sai mu ce 777, sai mu kira sunan file ɗinmu note.text. Na danna enter, zan yi clear screen, sannan zan ls la. Za ku ga cewa yanzu note.text ɗinmu yanzu ya canza, right? Permission ɗin shi ya canza. Yanzu muna da read write execute, that's na owner ɗin kenan, user ɗin da yake da wannan file ɗin. Haka duk wani group, ko wance duk waɗansu users da suke cikin group ɗin nan na cyber exploit, su ma suna da read write execute access. Sannan a kowa da kowa ma, gama garin users da sauran abubuwan processes, su ma suna da ikon karantawa kuma suna da ikon canzawa da sauransu. So yanzu in this case, Smart Ali user ɗin nan namu zai iya canza file ɗin nan. Misali, zai iya nano akan notes wato ainihin .txt. So although yana cewa directory is not writable, amma file ɗin kuma is writable, right? Okay, bari na ƙara wani abu. Yanzu na ƙara hash, zan ce Control X Y enter. Kun ga yanzu yayi, right? Like na yi canza, na ƙara wani abu a cikin note.text. Okay, bari na sake danna, let's say notes, sorry, nano akan notes.txt. So abin da na ƙara ɗazu shine a can sama ga cewa na ƙara hash symbol ne. So idan zai say, for example, a can ƙasa zan ce smart, bari mu ce Smart Ali user added this, right? Zan yi Control X Y enter da nuna fita. Sannan a zan fita a user din. Na fita user din Smart Ali, right? Mun dawo kan Cyber Express. So muka yi catting note.txt, za ku ga cewa gashi ne yanzu abin da muka ƙara yayi adding definitely a cikin wannan file din. So wannan shine a command na farko, ko ce value na farko in terms of bayar da permission ga file, shine using chmod, sai ka ce 7777. So going back to our picture, in ba ku manta ba, akwai other values. In kun sa ido a nan gefe, shine muna da 7, wanda 7 yana nufin read, write, execute access, wanda na ce muku yayi completing din full octet structure din shi. Okay, bi ma'ana in terms of binary duka is true, all true, right? Sannan in terms of kasa da haka, which is 6, in ka sa maybe 7 a wani waje, maybe ka sa 6 ko kuma ka fara da 6 ma misali, so kana cewa fa a cire execute permission ne. Shi sa ga muna da read write. So wannan nambobin duka kowanne kai amfani da su in this case wajen amfani da chmod, a hanya ce mafi sauƙi wanda kake so ka cire maybe wani permission, wala ka cire read permission, wala ka cire execute permission, wala kuma ka cire wato ainihin write permission. Ko kuma in ka ce 0, zai cire maka duka, baka da wani iko, file din yana nan, you cannot modify it, you cannot change it except for the owner da kuma root user. Okay, so wannan shine chmod. So now za mu ƙara sarrafa wato ainihin wani file ko kuma the same file na note.txt. Za mu iya maybe mu ce 755 ko 766 ko 734, like whatever combination da kai amfani da shi. Ka ɗauka cewa value na farko a nan shine value ɗin owner ɗin, kamar yadda suka faɗa mana a cikin hoton nan. Value na tsakiya wanda shine na biyu, wannan shine na group, sannan value na ƙarshe shine na others. Okay, so wherever the case ka saka kowane value a nan, hakan yana nufin cewa ga irin abin da baka so ya kasance wannan file ɗin yake da access da shi. So now misali zan iya cewa chmod, sai in ce misali 775. Okay, so in kuma ka cire 5, it means ka cire wato ainihin abin da ya shafi write permission ne. Let me go back to that hoto one more time. Za ku ga wajen da akwai 5, kun ga mun cire, it means mun ce ba mu kawai read da kuma execute, amma ya cire mana write permission. So shi yasa ga muna da true, 0 da kuma true, ko ce true, false, true, right? So that is that. So ban san wani pattern aka bi aka samar da irin wannan lissafin ba in terms of giving file permission a cikin Linux. So za mu ce akan note.txt, so zan nan na enter, sannan sai ls la. Muka koma kan note.txt ɗinmu, za ku ga ya canza yanzu other, because mun ce owner ya kasance yana da read, write, execute, group su ma ya kasance yana read, write, execute. So amma a wajen other sai muka ce other fa ya kasance lalle lalle ya cire mana write permission. Shi yasa kuka ga yanzu a nan ba mu da W din. Amma a da, bari na sake executing using that 77, za ku ga cewa akwai permission. Okay, so kun gani yanzu muna da write permission, right, a cikin note ɗin nan. Ku sa ido da kyau. So amma mun cire using that 775, za ku ga cewa we are only limited to wato ainihin read and execute, ba mu da permission akan wannan file ɗin. So haka zalika ba iya wannan file ɗin ba, kowane file, kowane folder, haka ake bi a canza permission ɗin shi. So sometimes it's good ka san wanne za ka yi amfani da shi. Kamar yanzu kana so ka ƙirƙira file ɗin da maybe ce iya root kake so ya amfani da shi. Misali zan iya cewa touch, sai mu ce let's say file.txt, right? Sai in danna enter. So now zan iya cewa chmod, sai in ce 700 akan file.txt. Okay, so ina ls la now, ku sa ido ku gani abun mamaki. Kun ga file.txt ina, wannan file ɗin iya wato ainihin owner ɗina nake so ya kasance ke da wannan permission ɗin. Shi yasa za ku ga shi kaɗai a wajen file.txt yake da read, write, execute permission a nan wajen kenan, right? Dangane game da file.txt ɗinmu. Very very awesome. 00 ɗin nan kaga yanzu group ba shi da wani permission, haka other ma ba shi da wani permission.
Very, very awesome. I love this. Very, very awesome. So you can twist about that. Zaka iya canza duk yanda kake so. Maybe ka iya cewa, let's say, 477. I don't think wannan zai iya yi, amma maybe let's try that. Okay, so ya kasance shi mai file din, file.txt, read kawai yake da iko da shi, ba zai iya writing ba, ba zai kuma iya executing ba. So kun gani, like, awesome. Ni da nake da file din ba da ikon iya canza, sai dai in ce waɗansu su canza. So duka wannan abun, kamar yadda na faku nake faɗa muku, yana da matuƙar amfani yayin da mutum yake yin abin da ya shafi Linux administration aiki ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda haka akwai abubuwa daban-daban kamar yadda kuka ga a cikin hoton. Za ku iya twisting abubuwa based of waɗannan lambobin daga 7 zuwa har 0. Kowanne kuka yi twisting yakan canza permission ɗin, gashi nan respectively kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoto ɗin. So it's very, very awesome kusan yadda abin yake. Alright, so baya ga haka akwai kuma abin da nake so in nuna mana wanda ya shafi still wato ainihin wannan darasi da muke akan file permission, shine command ɗinmu na gaba wanda ake kira da chown, change owner. So idan kana so ka canza owner, wanda ya mallaki file, za ka yi amfani da wannan command ɗin. So akan yi amfani da chown, sai kai specify ɗin wato ainihin user ɗin da kake so ya owning file ɗin. Maybe in some cases za ka iya specifying group ɗin ma. In kana so ka canza both user da group ɗin, za ka iya. Sannan kuma za ka iya sai ka specifying wato ainihin file ɗin da kake so ka yi specifying. So sai dai a wani abu, wani hanzari ba gudu ba, na dan manta ban yi bayani game da wani abu ba using the chmod command. So chmod za ka iya cewa plus, maybe ka ce x akan file, okay, file.text. So it means kana so ka adding din executable, ya kasance ka yi adding x din na cikin permission din da wannan file.txt din yake da shi. So ko da mai ls -la, za ku ga cewa yanzu file ɗin nan yana da execute, duk da dai a owner din ba shi da shi, although kuma a mun yi adding din shi ne. So let me try something. Let's say chmod, I can do 700 akan file.txt, ls -la. So yanzu mun mai da shi ya koma iya owner din ne yake da wannan. So now we can say chmod, sai mu ce plus x. Idan file ɗin ba shi da permission gaba ɗaya kenan, za ka iya cewa to ka ba shi execute permission wa duka sauran abubuwan akan wannan wato ainihin file.text. Sai mu danna enter, maka ls -la, za ku ga yanzu file.text yana da execute kawai, group zai iya executing, wato ainihin kowa da kowa ma zai iya executing. So shine just for you to take note, ba lallai sai ka amfani da number ba, but the most accurate way of modifying a file permission is ta hanyar amfani da waɗancan nambobi ɗin. Ya fi sauƙi, ya fi kai gane da sauransu. So wannan kenan, wannan shi ake kira da chmod command. So command ɗinmu na gaba shi ake kira da chown. So chown yana nufin change owner, yana baka dama ka canza wato ainihin wanda ya mallaki file. Misali, muka ls -la, za ku ga akwai file ɗin kamar shi wannan file.text ɗin, ni ne na mallake shi, Cyber Exploit, right? Sannan group ɗin Cyber Exploit shine mallakin shi ko kuma yake cikin wannan group ɗin, right? So zan iya chown, sai na amfani da maybe in ce ina son wannan file ɗin ya koma Smart Ali ne yake da shi, ba ni ba. Zan iya cewa Smart Ali haka, sai in sa colon, then I can specify group din da nake so. Maybe in ce in bar shi a group din Cyber Exploit ko kuma a wani different group ma ina so, sai kuma in saka sunan file din, file.txt haka. So zai tambaye ni, bani da permission, zan ce sudo, sai in amfani da exclamation mark guda biyu da ya ma amfani da exclamation mark a sama. I hit enter and I think yayi. Maka ls -la now, going to ch ma, za ku ga yanzu Smart Ali ne yake da file din, sannan group din Cyber Exploit su suke da wannan file din respectively. So wannan shine hanyar da ake canza file wanda yake da ya file a cikin Linux, okay? So wannan kenan, very, very awesome and useful command. So sometimes kakan so kaman kana buga game haka ko kana hacking, kana yin abubuwa haka game da penetration testing ko kuma maybe CTF in Some cases or king of the hill, akwai buƙatan ka canza wa wani file permission ya kasance iya kai kaɗai ne ko kuma iya user kaza ne kawai yake da izinin sarrafa wannan file ɗin, ba wani user da yake da buƙatan ya haka. Za ka iya yin haka da wannan methodology ɗin. Ok, za ka iya cewa chmod misali, sorry, chown, sai ka saka user ɗin. Maybe ka kirkira sabon user, sai ka ce sabon user ɗin misali, ba lalle sai ka yi specifying group ɗin ba, but na faɗa mana ne. Misali, mu iya cewa za mu mai da shi cyber exploit, sai mu ce file.txt. Ba lalle sai mun ce group ɗin shi ma ya canza ba. So abin da yasa na sa colon group, saboda ya kasance ya muna sauri. Akwai command ɗin da shi kuma yake baka dama ya canza maka iya group ɗin. So muka danna enter, za mu ce sudo, ina manta yin sudo ne, forgive me for that. So muka ls la, za ku ga yanzu file ɗina ya koma cyber exploit ne mallakin shi, sannan kuma yana cikin group ɗin cyber exploit. Haka zalika again, misali, let's say cd into main, muna da folder main, sannan a cikin folder ɗin nan bari mu touching ɗin file.txt. Misali, let's say touch again main.py, let's say touch again main.c. Okay, so yanzu muna da files ƙwaya uku a cikin nan, right? So in na koma baya, or let's say a cikin main din misali, ls la, za ku ga cewa duka waɗannan files ɗin read, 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 read suke da shi, sai kuma ni da nake da shi ne kawai nake da ikon writing, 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 amma ba zan iya executing ba sai na yi marking ɗinsu a matsayin executable. Most of the time in kana rubuta Python code a cikin Linux, sai ka yi marking ɗin shi, ka ba shi permission na execute. Ai za ka ce chmod plus x, ko kuma ka yi amfani da chmod 777, ko kuma chmod kaza kaza da sauransu, sunan file ɗin da text da sauransu za ka wannan. So amma the main thing da nake so nuna mana anan shine za mu ga duka waɗannan files ɗin, they are owned by cyber exploit, and kuma group ɗin cyber exploit ne yake iya sarrafa su. So in muka koma baya matakin da folder ɗinmu take main, so za mu iya ba wannan folder mu canza mata wanda ya mallake ta da kuma group ɗin da take. Misali, za mu iya cewa sudo chown, sai mu ce wato ainihin muna son Smart Ali ya kasance shine mallakin wannan group ɗin. So mu ce Smart Ali, right? Sai mu kira folder ɗin, mu ce main. So amma kafin in ce main, ina son hatta abubuwan da suke cikin folder ɗin ya kasance ni Smart Ali ko kuma Smart Ali user shi yake da wannan komai da komai game da user ɗin, game da folder ɗin, right? So zan yi amfani da tag capital R wanda yake nufin recursive, bi ma'ana ya shiga ciki ya mayar mun da duka content da files ɗin da suke cikin folder ɗin nan ta main, ya sa mun cewa Smart Ali shine mallakin wannan wato ainihin file ɗin da suke cikin wannan folders ɗin, ko files ɗin da suke cikin wannan folder ɗin ta main. So zan danna enter kai tsaye and yayi running. In muka ls la, za ku ga yanzu the folder main is owned by Smart Ali. Duk da dai ban canza group ba, in ba ku manta ba, chmod kawai muka executing, ba mai amfani da colon sai mun ba da sunan group ba, right? So now ina so in nuna muku yadda ake amfani da command ɗin canza group ne ba tare da kai amfani da chown ba. So now yanzu muka ce cd into main, muka ls la, bari na ɗan yi clear screen, ls la. Now za ku ga cewa komai da komai is owned by Smart Ali user a nan wajen kamar yadda muke gani. Then kuma duka files ɗin suna group ɗin cyber exploit. So how do we change this group ba tare da maybe mun yi amfani da chown ba? So kada ku manta, chown zai baka dama ka iya executing, ka ce misali chown, mu ce Smart Ali, chown Smart Ali, then maybe sai ka canza group. Let's say ka ce group ɗin demo group misali, then sai ka ce tag capital R, da ka ce main misali. One step back, in na haka na running, inda ce wannan command din na running, hatta wannan group din na cyber exploit duka zai fita, zai koma demo. So chown is very very useful. Yana baka dama ba wai iyaka canza wanda ya mallaki file ba da folder, hatta group din da group wannan file din yake ciki zaka iya canza kawai ta hanyar amfani da wannan quotation, sorry, colon din, sannan kai specify sunan group din da kake so. Tag R din kuma da nake a nan shine recursion, ya shiga cikin folder ɗin nan ta main, Ya mun executing wannan command din respectively. So na ls -la, kada ku manta, yanzu za mu canza group din da ya mallaki wannan folder ta main ta hanyar amfani da next command ɗinmu a cikin wato ainihin kamar yadda muke gani. So zan ce chgrp change group kenan. Abinda command ɗin yake nufi, yana baka dama ka canza group ba tare da kayi specifying username ko wani abu makamancin haka ba. Za ka ce change group, sai ka sa misali let's say demo group, demo, sannan mu ce let's say minus r recursive akan main. Okay, so abinda wannan command din zai executing shine zai canza mana group din folder nan ta main. A nan group din is cyber exploit, muna so mu canza shi ya koma is now demo, ya fita da cikin wato ainihin cyber exploit da kuma dukkanin abubuwan da suke cikin folder din. Shine amfanin tag r ɗin nan, recursively dukkanin waɗansu abubuwa da suke cikin folder ɗin ya canza mana su, ya mai mana su cikin group ɗin wato ainihin demo. So na danna wannan enter, ga yana ce mana permission waye waye waye. So what if in ce sudo then exclamation mark? Will that work? And voila, it worked. So if I say ls -la, now demo folder directory, in kun sa ido gashi nan group in ya koma demo. And in muka shiga cikin folder din ls, kafin nan kunna ls -la, we have everything now has changed from cyber exploit group to demo group. Very, very, very useful command. So I just hope you guys understand this. Very, very simple and hanyoyi ne mafi sauƙi da zaka bi ka sarrafa file ko folder a cikin Linux. So na daɗe ina so in yi wannan bayani sosai saboda mutane su fahimta yadda ake yin waɗannan abubuwan, sannan me komai ma yake nufi, ake canza permission da sauransu. Amma Allah bai yi ba, sai cikin ikon Allah yau gashi a mun yi wannan bayanai ɗin. To wannan kenan. Wannan shine hanyoyin da ake bi domin a canza wato ainihin file permission ko kuma folder permission a cikin Linux. Na farko shine command ɗin da muka yi, shine using the ls -la, zai bayyana maka bayanai in depth game da abubuwan da suke cikin inda kake. Ok, wannan abubuwan me zai iya karantawa, zai iya rubutawa, ko kuma zai iya executing. Sannan a wani group waɗannan abubuwan suke ciki a cikin Linux ɗin, cyber exploit group ne ko other group ne, in your case maybe kowane irin group ne. Sannan wani irin abu wanda yake cikin group ɗin zai iya karantawa ne, zai iya rubutawa ne, zai iya wato ainihin executing ne. Okay, so in na ce execute, most of the time ba wani abu nake nufi ba, shine kaman kai running ɗin abu. Misali, ka je ka buɗe abu, ka danna akan su biyu, zai buɗe, right? To kai executing kenan. So a terminal mukan kira shi da execute, kai running ɗin shi amma ta hanyar rubuta wani abu. Maybe kaman kana so kai running Python file, ka ce python 3 main.py, haka zai yi maka running Python file ɗinka, right? So kai executing ɗin shi kenan. So idan wannan file ɗin ba shi da execute permission, definitely ba za ka iya executing ɗin shi ba. Kamar in this case, shi wannan main.py ɗin da muke da shi, za ku ga iya duka ba mu da execute permission. So na danna enter, like yayi, ya nuna yayi, amma kuma bai yi ba because ba shi da permission, kuma ba ma komai a cikin file ɗin, right? So wannan kenan, very very useful command. So bayan mun yi ls -la, shine command na farko, muka zo muka yi wato ainihin the chmod command, shine command na biyu, wanda chmod mun ce yana baka dama ka canza file permission. Da wannan ake canza read ne ko write ne ko kuma execute permission ne cikin sauƙi. Sannan muka ce bayan ka yi wannan akwai 777, za ka iya amfani da shi ko kuma ka mai da shi ka caccanza. Na nuna muku value din. So yana da kyau ku san wancan value din is very very useful, domin a in ka fahimta komai da komai a cikin wannan box din, hakan ne zai saka ka gane sosai me ake nufi da kowane irin wato ainihin number da za ka yi in terms of changing your file permission. Haka zalika ina da ma da wani a cikin hoton nan, a kuɗin gafarce ni ban nuna muku ba. Is very very important, shi ma za ku iya sa ido ku gani domin ku ƙara fahimtar yadda suke abubuwan nan suke wato ainihin tafiya yadda ya kamata. Very very useful. Okay, so wannan kenan. So baya ga haka, another one Which is this one, wanda shine na ƙarshe kamar yadda kuke gani. Shi ma bayani ne wanda na yi muku wannan. In kai ls minus l ba tare da kai space bayan la ba, bayanan ya baka bayani game da hatta a directories. Sannan ga owner permission, wanda shine ake kira user permission kenan. Sannan akwai group permission din na faɗa mana wannan. Sannan da ƙarshe muna da kuma other, everyone permission, kowa da kowa kenan. So muna da number of hard link, muna da users, sannan akwai group name, sannan ga size don mun yi wannan, ga date time da kuma last modified date kenan, da kuma sunan file ɗin. Sannan muna da read, write, execute, as we all know, duka na faɗa mana. So na ce kuma hanyar da ake bi a gane wannan file ne, wannan folder ne, shine a farkon layi din. Idan D ne, it means a folder ne. Idan dot ne, yana nufin file ne. So in this case muna da minus. Na faɗa muku wani zubin ya danganta da computer, is just minus wanda yake indicating cewa wannan file ne ba folder ba ne. Okay, so wannan kenan. I think with that being said, wannan shine dangane game da file permission a cikin Linux, and I believe kun fahimta abubuwa sosai a ciki. So duka duka insha Allah nan zan dakata da wannan bidiyon. Idan kun kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonku da ku taɓa mana subscribe button, ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Don kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku like wannan bidiyon, ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.